Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 8 ga watan Zulƙeda, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 25 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. Shirin namu na yau na a matsayin hannunmu mai sanda dangane da wasu miyagun al'amura da kenan suna faruwa cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Domin komai an shagalgalar da shi, an hancakalar da shi, sai dai in nan gaba za a sake ɗaukar wani mataki. Domin abin da ke faruwa a garuruwan da dududu ba su wuce nisan kilomita 100 da babban birnin ƙasarmu, idan har ba a yi ƙoƙari aka ɗauki mataki ba, to sai abin da Allah ya yi. Kamo daga wajen Sanam, Abala Filinge, Filinge Santar, wajejen Shikal, ka gangaro ka to har wajejen Balla Yara, Bankuku da ake kira da suna Iman nan, Tandikin Duwi, har zakkuwa nan kusa Hamdallahi da ta wuce kilomita 20 da babban birni Yamai. Shawagin 'yan ta'adda ne ya yi yawa, suna zuwa suna dawowa, ba abin da ya sha musu kai, hankalinsu kwance, lahiyarsu lahe. Har ma da yawa daga cikin waɗanga garuruwan, wasu ofisoshin magajin nan garinsu sun tattare ya nasu ya nasu sun komo cikin garin Filinge. Abin ya koma ba rawa ba tumami. Domin 'yan ta'adda ne ke shawagi saman motuna. Yanzu sabon salo ne suka sake, ba hari ne kaɗai suke kawowa ba, a'a, yanzu suna tara cincirindon jama'a ne suna yi musu wa'azi, wai da sunan cewa suna wayar musu da kai, kuma suna nunin su da ɗan yatsa, suna na musu kashedin cewa sun ji labarin cewa a cikin waɗannan garuruwa da muka zana na da niyyar kafa ƙungiyoyin sa-kai da ake kira da suna milis. Ko baya ga waɗanda ke da kwai can farko, a wata ranar 27 ga watan Maris kin da ta gabata, na waɗan mutanen Tukunus da sauran kwambaganin da ke da kwai tare da shi, inda suka ce sun rattaba hannu a kan wani ƙudurin doka za su kafa wata cibiyar tsaro da ake kira da suna Damon Lady, inda fararen hula waɗanda ba su da horo irin na aikin soji za a yamutsa su da wasu tsohin jami'an tsaro FDS, a ba su makamai su ba da kariya ta musamman cikin garuruwa daban-daban na ƙasarmu. Kasancewar a shekaran jiya kusa Salihu Modi ya hito, shi ma ya ƙara jaddada abin da Cani ya kwaɗi ta hanyar cewa ai ƙasarmu kwaɗi ke gare ta, ba su iya wadata ta da jami'an tsaro FDS kin da ya kamata. Dalilinsu kenan na cewa za su kafa cibiyoyin tsaro na Damon Lady. Kasancewar su kan kansu jami'an tsaro FDS da ke da kwai a wannan yanki sun daina ba da agaji sam sam sam, abin da ya saka mutane firgici da tsoro matuƙa. Kai zancen nan da ake yi fa, ga irin yadda rahotanni ke zakkuwa daga mutanen da ke rayuwa a wannan yanki, 'yan ta'adda sun kafa daulolinsu. Sun kwatanta ma mutane cewa nan gaba ma in rikici ya taso tsakanin al'ummomin da ke rayuwa a wannan yanki, to babu magana zuwa wajen juju ko a ɗauki avoka. Kamar suna nihin cewa hukumomin da ke da kwai a wannan yanki, a cewar su 'yan ta'adda, kwata-kwata sun tashi daga aiki. Yanzu in ma shari'a za a yi, sai dai a je wajensu, su ne za su rinƙa yanke hukunci.
To shine abubuwan da ke faruwa a wannan yanki. Yanzu satin da ya gabata kuma al'amurra sun ƙara rincaɓewa wajejen su Tandikin Dokin nan, sakamakon taho gaman da ake ta yi da ƙungiyoyin sa-kai da kuma wasu al'ummomi da ke rayuwa a wannan yanki, abin da ya cilasta ma da yawa daga cikinsu tattare ya nasu ya nasu, wasu sun komo Balle Yara, wasu sun komo Hamdallahi, wasu ƙarewa da ƙarau har sun komo cikin garin Yamai. Sakamakon zarginsu da su waɗannan miliskin suke yi da kuma sauran al'ummomin da ke rayuwa tare da su na cewa suna da hannuwa dumu-dumu wajen yin game ta kai da su da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Saboda sakamakon wani kashin gillan da aka yi ma wasu mutane a kwanan baya wajen Mai Doka bayan sun dawo daga cin kasuwar Tanshile. To akwai wani gari da ake kira da suna Tudunni. To su waɗanga masu aikin sa kai suka salwantar da rayuwar wasu mutane 18, yayin da 30 daga cikinsu suka yi ɓatan dabo. Wannan abin shi ne ya sa da yawa suka yi ta ƙaura suna ta gangarwa, wasu har zakkuwa cikin garin Yamai. Waɗanga abubuwa daidai suke da irin abubuwan da suka yamatsar da al'amura cikin maƙwabciyar ƙasar mu ta Mali, inda abin ya koma kwaɗan ƙabilanci tsakanin masu aikin sa kai da kuma su al'ummomin da ake zargin cewa watakila suna da haɗin kai da 'yan ta'adda. Abin da ya kai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin na ƙasa da ƙasa su Human Rights Watch suka fitar da rahotannin cewa ana yi ma al'ummomi kisan kiyashi. Nan 'yan ta'adda su kashe, jami'an tsaro FDS su kashe, masu aikin sa kai da ake kira da suna milis su ma su kashe. Kowa yana aikata abin da rayuwar shi take so. To makamancin irin waɗanga abubuwa su ne suka fara faruwa a cikin yankin Filinge da kewaye. Saboda zancen nan da ake fa, kusan a iya cewa babu hukuma. Waɗanga mayya-mayya gasam-gasam da suka komo cikin birrika suna yin sata, sai kwaɗi suke suna ƙarawa cewa a'a, komi est sous contrôle ta hanyar bulletin des opérations kin da suke gabatarwa cikin talabijin. Alhali gaskiyar abin da ke faruwa a sassa daban-daban na ƙasarmu, talaka yana ta ɗanɗana kuɗa ta yi. Ai shekaran jiya kun ji mutane wajen garin Illela da kewaye suna kwaɗi suna ƙarawa cewa an sha musu kai, an kwashe busashe, ana kashe mutane. In suka yi kira ga jami'an tsaro FDS su zo su ba su agajin gaugawa, ba batu ba labari, shiru kake ji tamkar an tura bawa garinsu. To haka abin yake cikin jihar Tillabéri. Waɗanga garuruwa da muka zana, kamo tun daga wajejen Sanam, Abala, Filinge, ka kama zuwa wajejen Loga da wani yanki na Dogon Dutse, wajejen garin Ɗan Katsari, tun da ko a shekaran jiya an zo wani gari da ake kira da suna Dogon Tabki, aka kashe wasu fararen hula guda uku, kuma aka wace 'yan lakwal sam sam sam. Wajejen Konni da kewaye, haka abubuwan suke. 'Yan ta'adda sai ci gaba da cin karensu ba babbaka suke ta yi suna ƙarawa. Cani ya shige cikin ɗaki ba abin da ya sha mashi kai, ya kawo sojojin haya na Wagner, shi ma Modi a nashi ɓangare yana ta ƙoƙarin ya kawo Sadak. Kowa abin da ya ga dama ne yake nan yana aikatawa. Hasali ma Cani da ya gane da yawa daga cikinsu makwaɗaita ne, sai yana musu irin abin ga ku je ku yi sata, ni dai ku bani lahiya. Damon ledin ma da Cani ya ce ma mutane su yi, ko a so ko a ƙiya, baya aihuwar ɗa da ido. Saboda an yi makamancin wannan damon ledin ya rikide ya zan wani abu a cikin ƙasashe daban-daban na nahiyar Afirka. Kai ko cikin ƙasar mu ta Nijar, wannan al'amari na Lakurawa da kuke ji ana kwaɗi. Akwai wasu daga cikin waɗanda muka ga sun hito suna ɓaɓatun cewa suna ga goyon bayan Cani, irin su Jibril Bare, suna da hannuwa dumu-dumu wajen kafa waɗannan Lakurawan a ƙarƙashin mulkinsu. Lokacin da suka kafa waɗannan ƙungiyoyin sa-kai da ake kira da suna Recruit, lokacin nan akwai masu shigowa suna kawo hari daga maƙwabciya ƙasar mu ta Mali, suna sata busashe.
To dalilin aka kafa waɗannan ƙungiyoyin sa-kai wajejen Ikarfan da Bani Bango. Wanga da ake kira da Salihu Modi yana da hannuwa dumu-dumu a shekarar 1997 ƙarƙashin mulkin marigayi Janar Ibrahim Ba'are Mai Nasara wajen jagorantar kafa waɗanga ƙungiyoyin sa-kai da ake kira da suna Recruit da suka rikide suka koma Lakurawa. Yanzu kuma ku diba Damal Laidin, abin kamar ONG, ko ina Cani son yake a daddasa tsakanin masu kafsuna lansifiyar da masu bindigogi da masu kwari da baka. Wai a cewar Cani shi fa baya iyawa, kowa ya hito ya agaji kanshi. Abin da baya aihuwar ɗa da ido, saboda tun yanzu mutane sun fara aikata ramuwar gayya tsakankaninsu. To kun ga illolin kafa ƙungiyoyin sa-kai da ake kira da suna milis. Yanzu dai tun ba a zo ko ina ba, kun ga abin da ke faruwa cikin jihar Tillabéri cikin satin nan, karan aikin da aka yi kai wajejen Filinge da kewaye. Marmakin a ɗauki matakin magance abubuwan da ke faruwa cikin jihar Tillabéri. A'a, jiya Juma'a sai wai tara mutane aka yi, aka ce su gama masallaci guda, sauran masallatai su hankura. Wai za a yi ceremony kin a kan laya domin a ba mutane tsoro. Shi fa Allah ce ya bai halarci mutum da aljani ba sai dan su bauta mai shi kaɗai, baya da abokin tarayya, ba a yi ma Allah kishiya. Ya ce ga a yi sata, ga a yi cuta, ga a yi zamba, ga a yi zalunci, ga a yi tuggu, ga a yi makirci, amma mutane duka suna yi har da cin amana. Wai ba su ji tsoron gamuwarsa da Allah ba, sun ɗauka kamar su ga nasu jahilci Allah ba ya kama su sai ranar gobe kiyama. Amma da zarar an ce ma mutane akan laya, sai kaga sun fara karkarwa. Alhali ba laya ba ce a abin tsoro, Allah ne a abin tsoro. Wanda bai ji tsoron Allah ba, sai ana son a nuna mai akwai laya, tamkar ita ce a abin tsoro. Wanda duk ya aikata ba daidai ba, yayi zalunci, ko a ce a kan laya ko ga a ce a kan laya, duka gaba ɗaya baki ɗayan mu Allah na ganin mu, ya san mu, sai mun bayyana a gaban shi mun amsa tambayoyin abubuwan da muka aikata, ko na ƙwarai ko lala. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.